Allah ya ce ku tsaye da adalci, ku dinga ba da shaida, kuna jawabi akan bayin Allah. Allah ya ce da adalci kuma kuna ba da shaida. Allah ce tsakaninku da Allah, ko da abin yana kanku ne. Abu ne ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, ka ba shi haƙuri. Wani ya abin da na faɗan nan, don Allah kai haƙuri ka yafe mu, ba daidai ba ne, ba kashi ba ne. In ƙanin bayanka ne, in sa'an ɗanka ne, baka yi daidai ba, ka ce baka yi daidai ba, wallahi ba za ka faɗi ba. Walau kana za qurba, Allah ya ce kuma ko akan makusanci ne, iyakar kusanci, ɗanka ne ya zalunci waɗansu bayin Allah, Allah ce dole ka yi adalci. Mahaifinka ne ya yi ba daidai ba, dole ka tabbatar da ba daidai ba ne. Ɗan garinku ne ya yi ba daidai ba, dole ka tabbatar ba daidai ba ne. Ɗan jam'iyyarku ne ya yi ba daidai ba, dole ka tabbatar ba daidai ba ne. Ba za ka taɓa zama mai tsoron Allah ba har sai ka zama kana iya adalci. To ka kalli yadda rayuwar 'yan siyasar mu take. Idan mutum yana ɓangaren adawa, duk abin da gwamnati za ta yi na alkhairi ba zai iya faɗa ba, kuma wannan alkhairin ma zai iya suka. Shi kuma wadda yake tare da gwamnati, duk abin da za ta yi ba daidai ba zai kare wannan abin ya mai da shi daidai. Wadda yake tsoron haɗuwa da Allah baya haka, baya haka. Allah ce ko akan iyayenka ne, Allah ce ka tsaye da adalci. Fallahu aula bihima. Allah ya ce wadda zaka ba da shaida a kansa, in yakun ganiyan, idan mawadaci ne, kana ganin idan ka goyi bayansa ko ka faɗi abubuwan da suka taimake shi zai maka goma ta arziki, zai kyautata maka. Au faƙiran, ko kuma faƙiri ne, kana ganin in ka faɗi gaskiya za a ɗaure shi sai igiya ta saura. Allah ce fallahu aula bihima. Allah ce ni dai ai na fi maka su duka biyu. Kake da gidajen mai mallakarka naka, amma zaluncinka ya ƙare akan 'yan adaidaita sahu da 'yan acaɓa. An ji kunya ko ba a ji kunya ba? An ji kunya Alaji, an ji kunya, an ji kunya. Kai da za ka sauke tirela na shinkafa, amma waɗanda za su zo su mudi mudu 20, mudu 10, buhu ɗaya ko buhu biyu, a ce kana cutansu. An ji kunya ko ba a ji kunya? Ka yi godiya ma Allah?